Sirrin kasuwanci yasa za ka ga wasu mutanen ka fi su sanin kasuwa amma sun fi ka arziki cikinta. Za ka ga wani tun kafin a haife shi kake neman kuɗi amma ya zo ya zama wani abu, kai kana tsaye guri guda. Za ka ga wani ka girme shi amma ya fi ka kama manya manyan kuɗaɗe. Za ka ga wani ka fi shi sanin yadda ake neman kuɗi amma shi ya fi ka kuma samun kuɗaɗen. Za ka ga wani ka fi shi wayo da hankali amma kuma ya fi ka kwanciyar hankali. Za ka ga wani ka fi shi ma iya mu'amala da mutane amma kuma ya fi ka samun kuɗaɗe. To wannan sirri ne na kasuwanci. Eh, ko ƙasa kake kasawa, ko gadi kake, ko sana'a kake yi ta hannu ko ta ƙarfi, ko aikin gwamnati kake, ko kai ɗan kasuwa ne, ko wanne irin aiki kake, in dai wannan sana'ar da kake yi, in dai wannan aikin da kake yi, kana so ka samu ɗaukaka, ka samu ci gaba, ka samu kwarjini muhibba, ka samu farin jinin jama'a, ya zama ko'ina tamkar nama da ƙuda. Ka san dai ba a raba ɗanyen nama da ƙuda. To haka ba za ka taɓa rabuwa da jama'a masu sayayya ba. Wai jama'a yuyuyu ba. A'a, jama'a masu kawo arziki, masu kawo dukiya, mutanen da za a dinga ciniki da su ana samun riba mai gwaɓi a hannunsu. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske na ɓangaren kasuwanci. Eh, in ka ji an ce wane to ba banza ba. Eh, in ba a sha dare ba an sha rana. Ƙwarai kuwa, kama da wane ba ta wane. Ka tsaya ka aikata wannan sirrin akan ko da ba ka da sana'a ka aikata wannan sirrin. Eh, shi Allah yarzuƙun nasu ne bin nasi. Eh, shi ke azurta mutane ta hanyar mutane. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske in dai akan kasuwanci ko aikin gwamnati ko wanne irin abu kake yi a rayuwarka, ka daure ka aikata wannan sirrin. Eh, sauka ce ake yin ta sau 12. Eh, sauka ce ake sau 12. Sauka ta farko za a yi ƙulhuwallahu. Sauka ta biyu za a yi falaƙi. Sauka ta uku za a yi nasi. Sauka ta huɗu za a yi iza ja'a. Sauka ta biyar za a yi inna haɗaina. Sauka ta shida za a yi araital lazi. Sauka ta bakwai za a karanta li'ilafi. Sauka ta takwas za a karanta inna anzalnahu. Sauka ta tara, eh, ta tara za a karanta alam tara kaifa. Sauka ta 10 za a karanta wannan surar warruhi wal laili iza saje. Sauka ta 10, eh, sauka ta 11 ita ce za a karanta alam na sharha. Sauka ta 12 ita ce za a karanta wattini wazzaitun, suratul tini. Eh, saukan nan guda 12 in dai an yi ta akan kasuwanci, la ilaha illallah. Duk aya za a karanta wannan surorin da na faɗa. Duk aya. Wannan aikin fa ba na wasa ba ne.